Ki gode wa Allah ma da yasa aka kama shi dumu-dumu bai halaka.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Tashar Al-Rahuz na miƙo saƙon godiyarta ga masu kallon fina-finanta, waƙoƙi, series, drama da dai sauransu.
Allah ne ya rufa mana asiri da kika ba mu shawarar cewa mu tafi da Samira. In ba da haka ba da yanzu Alhaji ya kashe ni.
Sannan tana sanar da ku cewa za ta ci gaba da sakar muku shirin nan nata mai dogon zango, shirin nan nata na Aikatau da Ruwan Bagaja zai ci gaba da zuwa muku ta manhajarta da ke Play Store.
Ina kyautata zaton ma shi ya sace lantana. Sace lantana? Shi ya kashe ta dai. Ko za ki ce shi ya kashe lantana?
Ku dai ku sauke manhajarta domin ci gaba da kallon shirin da ma wasu sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode.
Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Balle ka fashe da kuka za ka fice shi. In lokacin ka yi dole ka fita.
Malam Aminu, mun zama ciwon ido sai haƙuri. Abin da nake ta gaya ma kenan.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
In bai yi haƙuri ba ma ya zai yi? Ai gwamnati tuni ta ci gaba da aiki.
Ɗan saurara ma ga gwamna nan yana bayani.
Gwamnatinmu ta nasara wajen bankaɗo ma'aikatan bogi masu kwasa albashi ba tare da yin aiki ba. 'Yan fansho, laya ku ta farke, sai kun amayo da kuɗaɗen da kuka yi awon gaba da su na matattu da waɗanda suka yi ƙasa aiki ba tare da biyan su hakkinsu ba, kuka naɗe kuka sa aljihunanku. Ya zama dole gwamnatinmu ta sa ƙafa wando ɗaya da ku
Haka nake son shugaba.
Gaskiya ne.
domin ganin cewar an samu ma'aikata masu kishi, masu ƙwazo, masu son jiharsu.
Gaskiya ne ɗan Abdulmalik.
Alhamdulillahi, ɓangaren ilimi sanin kowa ne gwamnatinmu ta taka rawan gani. A yanzu muna ciyar da yara kyauta, muna ba su ilimi kyauta ba tare da iyaye sun yi kukan biyan kuɗin makaranta ba.
Wannan yayi, haka nake son shugaba.
Sannan wannan gwamnati tamu za ta tafi da mutane waɗanda suke da ƙwazo, masu kishin ƙasa, masu son ci gaban ƙasa da kuma jama'arsu.
Ba irin su wani su wata maki ɓallo jakai ba.
Sanin kowa ne asibitocinmu suna buƙatar magunguna, suna buƙatar ƙwararrun ma'aikata, suna buƙatar kayan aiki. Wannan gwamnati tuni ta
Kai, wannan yayi.
Alhamdulillah.
aika an siyo sun fara aiki. Alhamdulillahi, ingantaccen ilimi shi za mu ba 'ya'yanmu, wanda gwamnatinmu tuni ta yi tanadi ta tura wasu domin ƙaro ilimi, domin iyaye da kakanni su ji daɗi, su tabbatar gwamnatinsu gwamnati ta jama'a ce, ta amana ce.
Masha Allah. Gaskiya ne ɗan Abdulmalik.
Daga ƙarshe ina kira ga ma'aikatan gwamnati ku zama ma'aikata masu ɗa'a, masu bin doka
Malam Amadu, ina mutumin naka? Ya tafi.
To ai ni ban ma san ya tafi ba.
da oda, masu zuwa aiki a kan lokaci.
Abun ya yi masa zafi ya kasa riƙewa.
Ba za mu ƙyale mutum ya ci karen shi
Alhamdulillah, wannan gwamnati ta yi.
Allah ka ba shi ikon riƙewa.
babu babbaka ba, ba tare da.
Allah ya ba shi ikon riƙe jagora.
Ku ƙyale na ko ai wani aiki na gwammai shi. Da dawowar gwanin nan mun ka huce haushi. Shekara 3 tasa tafi gaban takwas mai kaushi. Ashe mulkin garin nan na.
Ranka ya daɗe, nan shine medical record inda ake karɓan kati da sauransu. Sai kuma can wurin mata ne inda suke awo. Sai can ɗakin kuma wurin kwanciyar mata ne, nan na maza. Bismillah, mu je ka gani.
Yeah, any problem?
No problem, sir.
Allah ya taimaka.
Mun gode.
Zato na wuta aka yi makera gata masaka. A ashe wanda da ake ƙi ne mutum na hakika. Inda an ka guje shi an ɗau masu ɓoye fika. Ka ɗau ‘yanci da
Your Excellency, nan shine ɗakin da ake kwantar da mata masu haihuwa.
Good. GIE. Deputy.
Your Excellency.
Aiwa Commissioner of Health magana. Duk nan a tabbatar an samu su labulaye. Yawa, wajen yayi.
Gurin yayi kyau. Aikin yayi.
Okay. Mu je sai mu gani yawa.
Allah ya so mu jirgin ayyuka ya dawo. Ya zuwa nasa ‘yan watanni har iya ci mu ka dawo. Ya rarraki duka ɓeraye da ke kai kawo. Kamar a mafarki dubi garinmu yadda ya dawo. Hikimar ilimi da dawowar rasa mun ga ta dawo.
Alhamdulillahi, mun yaba da namijin ƙoƙarin da kuke yi, domin wannan aikin naku aiki ne mai wahalan gaske Ba kowa ba ne zai iya, kuma ba wanda ya isa ya biya ku face Ubangiji. Na biyu, ina son ku sani magunguna da kayan aiki da aka sa ku yi amfani da su yadda ya kamata. Sannan ina son in sake jaddada muku, haihuwa da magunguna kyauta ne. Duk wanda muka kama ya karɓi kuɗi, za mu sa kafa wando ɗaya da shi. Sannan sauran equipment ɗin da ba a kawo ba, ina son ku yi forwarding ɗin case ɗin to Commissioner of Health. Insha Allahu za a sa ba da daɗewa ba. Na gode. Allah ya taimaka. To, mun ba ku lafiya.
Zaman banza zuwa na samun gaya kauda. Ya ɗauki matasa dubai yayi kaya raba. Sannan da yawa ya kai su waje su ƙara kwarewa.
Ah, Party chairman. Sannu ku dai. Bismillah, bismillah, bismillah. Bismillah ku, bismillah, bismillah. Sannun ku dai. Alhamdulillah, sannun ku dai.
Mai girma zababben gwamna, Excellency, wannan tawaga ta mu ta yau tana tafi da manya-manyan baƙi kamar tsohon darakta kamfe na rusasshiyar gwamnati Alhaji Santolo, muna tare da shi, da kuma wani kwakuri a cikin tafiyar Barde, shi ma gashi muna tare da shi. Sannan muna tare da wata shugaban mata ita ma a cikin tafiyar, Rahama Ramsi Baby, duka a cikin tawagar yau muna tare da mu a ofis ɗin mai girma gwamnan jihar.
Allah ya taimake ka.
Dalilin zuwan mu, sun zo su jaddada goyon bayan su da biyayyar su ga wannan zaɓaɓɓiyar gwamnati. Yasa na ga ya kyautu in kawo su mu gabatar da su a gaban ka, Excellency.
Dukkansu ba ɓoyayyu ba ne, domin ina yawan saurara program ɗinsu a rediyo. Alhamdulillahi, mun ji daɗi da suka gano gaskiya suka zo mu yi tafiya tare. Dama mu gwamnatinmu gwamnati ne na jama'a, masu kishin jama'a, masu kishin kansu da kansu. A jiddiyomin duk inda muka je kamfen, mukan faɗa cewar mutane su dage su nemi sana'a. Zaman banza baya cikin hanyoyin ci gaba a kowace irin jama'a ne. Alhamdulillahi, sun gano ƙarya fure take ba ta yaya. Mun gode.
To, ban sani ba ko tsohon darakta zai ce wani abu a gaban mai girma zaɓaɓɓen gwamna.
Sosai ma kuwa. Your Excellency sir, na farko muna son mu daɗa jaddada goyon bayan mu da ya maka murna a kasancewa cikin wannan ofis. Kuma kamar yadda ya maka bayani, duk daga cikin babu wanda baka sani ba, musamman ni kaina. A dukkanin wata irin gudunmuwa da muka bayar a baya a tsohuwar gwamnati, ina mai tabbatar maka za mu ninka ta a wannan gwamnatin fiye da wacce muka bayar da ita a baya. Amma mun yi la'akari da nasarori da ka fara samu a wannan tafiya taka, shi ya sa muka hankalin mu ya jawo ya zuwa wannan tafiya, muka ga ya kamata mu dawo cikin wannan jam'iyya ga baki ɗaya. Babu abin da ya fi ɗaukan hankalin mai burge mu, musamman irin yanda ka kashe jagaliya kwata-kwata, ta yanda aka yi ƙoƙari, mai girma gwamna, ko a yanzu kowa ya shigo gidan gwamnati ya san gidan gwamnati ya canza. Wannan nasara ita ta sa hankalin mai jawo gare ka. Kuma mai girma gwamna, kamar yadda ka sani, akwai 'yan kujiwa kujiwa da aka daɗe ana yi. Yanzu haka mu da mutanenmu da suke waje muna nan dankan mun ɗaya motoci, ɗan abin ma da za mu biya masu mota, ranka ya daɗe, ba a samu an biya su ba. Kuma muna buƙatar a buɗe mana ofis ofis wanda za mu riƙa tara matasa suna zama a wajen domin ci gaban nasarar wannan gwamnati.
To, alhamdulillahi, da farko maganan motoci, party chairman, a yi taking over ɗin wannan, a tabbatar an clearing. Sannan na biyu maganan office, Mu gwamnatinmu gwamnati ne wacce take yaƙi da zaman banza kamar yadda na faɗa. Maimakon buɗe muku ofis mu sake ɗaure a zaman banza gindi, yana da kyau a cikin mutanenka a zauna da su, duk wanda yake da sha'awar koma makaranta ya baka sunan shi a rubuce, ya baka takardun shi, mu mun ɗauki nauyin karatunsu. Wa'yanda suke neman sana'a, wannan gwamnatin a shirye muke muga cewa mun ba su sana'a. Su ma su rubuta su baka, ka ba party chairman, mu kuma a shirye muke muga cewa mun samu musu aikin yi.
Your Excellency, mun shigo gidan nan ne saboda kawai mu karuwa, a gane mun shigo rinkan nan ne ba a gane don harkar karuwa. Kuma idan aka ce aka za a yi, Your Excellency, ina ganin kamar tafiyar a tsira tare a mutane.
A bar dai abin da mai girma gwamna ya faɗa, a yi haƙuri, shi ya kamata a bi. Mai girma gwamna, a yi mana afuwa, ka san mutanen namu su ne wanda suke bin mu jiha-jiha suke kwato tuta.
Makarantu ya yi benaye a ƙauye birni, ya gano su da jan rufi sama dubi dama da hauni, ya ginin makarantu sabbi ya yi
Na masinjan yake?
Marasa sukuni, ya ɗau nauyi karatu can siyo ba rauni.
Karfe nawa kace suke zuwa aiki?
Ranka daɗe, ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 12 haka suke fitowa.
Chairman party, ƙarfe nawa?
An ka da izu 10 ma ta wuce.
Deputy.
Your Excellency.
A rubuta musu takarda lallai su gyara wa service su me bayani me ya hana su fito a aiki da wuri, har gwamna ya fito office su ba su fito ba. Kuma baki aikin ka bari ya
Alo, ranki ya daɗe.
Haba Isa masinja. Wannan kira ai sai ka tayar min da hankali. To bari in gaya maka kaji, ko su wane ne ma su jira ni sai na fito.
Ok to, ok.
Haba.
Wallahi ranka ya daɗe, wallahi ta ce ba ta kusa ne.
Sake buga ka bani.
Ok. Yau ranka ya daɗe, ta shiga.
Malam Isa masinja. Ai na gaya maka na ce maka ko su wane ne ma ko waye ya zo. A wannan daidai lokacin ina hutawa. Na gaya maka cewa ka jira, ka ce musu su jira.
Ba Isa masinja ba ne. Injiniya Dr. Rilwanu Malik Kwankwaso ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dan Allah, dan annabi ranka ya daɗe.
Dangane da maganar da muka fara a kan fensho.
Na'am.
Yanzu ga 'yan kwamiti a gabana sun gama bincika komai, kuma sun gano irin badakalar da aka yi da arin gizon kuɗi da aka dinga wasu shafaffu da mai da telin 'yan fenshon bogi wanda suka dinga kwasar dukiyar jama'a.
Subhanallah.
To alhamdulillahi, majalisa ta kafa amintattu kuma sun binciko, don haka a shirye nake in shiga tsundum cikin kwamitin da zai dawo da haƙƙin mutane.
Gaskiya ne.
Daga ƙarshe, duk wanda hukuma ta tabbata yana da hannu a ciki zai dawo da kuɗin mutane. Kuma ba na son in tozarta wannan abun a kafofin yaɗa labarai Ko duniya ta sani, za mu yi abin ne tsakanin gwamnati na da gwamnatinku na baya da ta shuɗe. Sai in mutum ya ƙi, to sai mu sa ƙafa wando ɗaya.
Gaskiya ne, kuma ba ni da kaico akan kowa haka ta fada ko akan wa hakan ta fada, ko da ni ne. Kuma mune maka fatan alhairi. Na gode.
Na gode. Chairman committee. Tsohon gwamna shi nake ba da haɗin kai.
Eh, Excellency.
Ƙwarai kuwa.
To.
Yanzu zan sa hannu, za a tura wannan report ɗin ga majalisa, sai a sake setting another committee wanda zai danko su su dawo da hakkin mutane.
Your Excellency, ya daɗe fa yana faɗa yana cewa fa kowa ba tashi ta fishe shi. Ina ganin cewa ba shi da sa hannu a wannan badakalar da aka yi.
A sai dai ta Allah ya isa.
To ga wannan.
Ta Excellency.
Kuma ina son majalisa ta tsara kwamiti yadda za a dawo da dukiyar mutane, amma ba tare da cin zarafi ko ya yaɗa su a gidan kafofin yaɗa labarai ba. Kuma zan shigo ciki tsundum in mara muku baya 100%. Duk wanda ya muku gardama ko ku kira ni a waya, ni kuma zan sa security store da shi.
Your Excellency.
Wai kai director pension, ba za ka daina sa wannan abun ba ne? Ba na son dinga ganin ka da wannan abun. Wai kana zaton za ka ɓoye wannan yaron ne dan kana sa wannan abun? Ka daina sa shi.
Dan girman Allah, dan Muhammadu Rasulullah, ka taimaka min. Ka sa baki a wannan al'amarin. Wallahi ranka dai, idan baka sa baki a al'amarin nan ba, wallahi zan wulaƙanta.
To dakata director pension. Babu wani abu da zan iya ma, duk abin da zan gaya ma, ai na gaya ma tuntuni. Kana jin tsoron ɗauri ka ci kuɗin mutane? To wallahi azim ina gaya muku, idan ba ku nutsu kun dawo da haƙƙin mutane ba, duk sirrinku ina cikin nan, kuma wallahi zan kwaye muku baya. Ka ji abin da nake gaya ma.
Wato Your Excellency, wallahi zan dawo da wani abu, amma wallahi duk kadarata, duk abin da nake da shi na sa a kasuwa, duk na bugar da wasu, wallahi idan zan sai da su gaba ɗaya ba zan iya mai da wannan.
To kana jin tsoron ɗauri ka ci kayan mutane? Ba ka da wata magana, tun da har ya yarda zai karɓi abubuwan nan a sirri. Kai ƙoƙari ka da kayan mutane kurum. To kai Alhaji Haruna dan kwangila, kai ma ka ci kuɗin fanshan ɗin ne?
Ranka shi daɗe. Wallahi mutumin nan ne ma yake walakanta mu. Ka yi wa Allah, ka yi wa Annabi, ka daure ka shiga maganan nan.
To dakata. In shiga magana kamar yaya? Tun ina ofis ka kawo duka takaddunka aka sa hannu aka biya ka. Dan ka gama aikin nan, me kake yi ba gama ba?
Wallahi ranka shi daɗe, kwamishinan ayyuka ne ya burma ni. Ya ce in rubuta na gama aikin nan.
To wallahi abin da nake so da kai, duk yadda za ka yi, ko ka biya aikin nan ko kuma ka karasa shi, amma babu wani abu da zan iya ma.
Ranka shi daɗe, ka duba ka gani. Wuji-wujin nan tana kan kowa, ba wai akan wannan ta tsaya ba. Mu ma kanmu yan kwangila ta bi ta kanmu wallahi.
To kana jin tsoron ɗauri ko kana jin tsoron wujuju, gora ɗan ujila ma zai baka yanzu. Domin wannan yaron ba wanda zai ragawa. Saboda haka ni ma ta kaina nake ku yi ƙoƙari a mutunce, tun da har ya ce yayi adalci zai iya karɓar abubuwan da aka ci a hankali ya karɓa, to ku yi ƙoƙari ku biya. In kun ji kuma to iya ruwa fidda kai.
5 zuwa ƙasar Indiya su karanci karatun likita.
Allah malam, rufe mana baki. Yanzu kai wannan abin da ake ta propaganda ka yadda? Waye zai ɗauki mutane har mutum 500 a ce ya kai su wani karatu? Duk ƙarya banza ce, ka fita da wannan magana.
To mai girma gwamna ya yi, kuma in faɗa ma duk babu wani ɗan kwamishina ko ɗan wani mai faɗa a ji, duka 'ya'yan talakawa ne.
Da Allah ka fita daga ƙarerayin 'yan siyasa. Wannan magana ba gaske ba ne. Ina mai tabbatar maka da cewa babu yanda za a yi a ɗebi mutane har mutum 500 a kai su ƙasar waje karatu, A wannan gwamnati ta zalunci da ake ciki. Idan har an yi haka, to sai dai in 'ya'yansu suka ɗiba, kuma su ɗin ma ba su kai adadin da ake faɗa ba.
Ai ni karan kaina ina mamaki mutum 500.
Ni ma dai gaskiya ina da ja a ce duk 'ya'yan talakawa ne.
Kwarai da gaske 'ya'yan talakawa ne, babu wani ɗan masu kuɗi a ciki. Bari in faɗa maka ji. Ni ina daga cikin waɗanda suka raka abokina zuwa airport, shi ma da shi wanda zai tafi karatun likita. Kuma jirginsa ya tashi a gaba ne.
Waye ubansa?
Babansa ba wani ba ne, faskare yake yana sai da ice. Shi kansa ɗan buge-buge yake yi ya samu ya ɗan sai gwanjo ya wanke ya goge sa ya je jami'a. A haka ya ririta har ya samu ya yi digirinsa. Kuma Allah ya taimake shi wannan tallafin da mai girma gwamna ya yi na 'ya'yan talakawa da shi.
To gaskiya ni da wannan magana taka ban yadda ba, ba kuma zan yadda ba.
Rabilu kenan. To bari in faɗa maka wani abu kaji. Yanzu idan a ce ni ma ina daga cikin waɗanda mai girma gwamna zai tallafa wa zuwa karatu, za ka yadda?
Eh to, zan iya yadda tunda na san ka, na san asalinka, na san komai naka. Zan iya yadda da wannan.
To albishirinka.
Goro.
Yanzu waɗanda za a ɗauka na gaba za su tafi karatu, har da ni a ciki. Zan je zan karanci direban jirgin sama. Insha Allahu.
Direban jirgin sama.
Bi izinin.
Wato tukin jirgin sama ne za ku koyo.
Indo, ina cikin wani hali. Ki duba yarinyar nan ta kai tsawon shekara 16. Ana sa auren ana ɗagawa. So biyu fa kenan ana sa ana ɗagawa. Saboda yanayin da muke ciki na rashin babu. Ki duba ki gani, ni babu shi, dangin ubanta su ma ba shi gare su ba. Ni yanzu ma na rasa yadda zan yi.
Ikon Allah. Ya Rabi, watan in kin duba sha'anin da ake ciki yanzu, abubuwan ne duk sun zama sai a hankali. Amma kin san me? Kar ki damu, insha Allahu wannan abin ya zo ƙarshe, ba za a sake canzawa ba.
Dole a ɗaga mana, Indo. Kina ganin ko rabin kuɗin kayan auren nan fa ban tara ba fa. Ta za a yi kike tunanin ta wace hanyar?
Haka ne, amma wannan ba wani damuwa ba, kin san kullum muna cikin addu'a Allah ya kawo mana masu taimaka mana. Gashi yanzu Allah ya kawo har gida, gwamnatin nan na yanzu yana taimakawa wa mutane, zawarawa da 'yan mata wanda ba su da ƙarfi, yana taimaka musu, yana aurar da su ba abin da iyayensu suke yi. Insha Allahu zan ɗau sunanta in kai gurin aikin mu gun ma'aikatan mata. Za a taimaka insha Allahu, ba abin da zaki sai dai a auren miki da 'ya da yardan Allah.
Allah Indo.
Insha Allahu wannan matsalan ta zo ƙarshe. In Allah ya yarda.
Alhamdulillah. Wa alaikum assalam. Alhamdulillah.
Ina yini?
Alhamdulillah.
Na gajiya. Na dawo, Umma. Yauwa, ya kwana biyu?
Lafiya, kina nan kin ɓuya, ko gidana ba a zuwa.
Ina nan wallahi, ya aiki?
Alhamdulillah.
Zan zo insha Allah.
To shikenan.
Kin san abin ne? Fitan ma yanzu aiki ce. To, Samira dai al'amari ya zo ƙarshe.
Haka ne. Insha Allah.
Umma, al'amari ya zo ƙarshe.
Ni ya zo ƙarshe insha Allahu. Ba za ki kuma daɗewa a gidan nan ba. Za a yi auren nan a huta.
Allah ya amsa.
Allah ya kawo ƙarshen al'amarin nan. Sai dai mu gode wa Allah.
Wato makasudin kafa wannan hukuma na kula da hanyoyi da sufuri abu ne mai fa'idan gaske, ba don komai ba yadda muka yi la'akari da wasu yadda suke facali da ƙa'idojin hanya, suna tuƙin ganin dama. Asibitocinmu sun cika maƙil da marasa lafiya, wanda mafi yawancinsu matasa ne. Matasan nan su ne matasan manyan gobe wanda ya kamata a ce muna alfahari da su. Kuma ganin yadda matasa suka ba da gudunmawa na kula da titunanmu, amma wasu shafaffu da mai suke karya doka, suke buge su, suke guduwa.
To wannan shine ba mu dama ganin cewa mu kafa wannan hukuma domin samuwa matasa abin yi. Taken wannan gwamnati ne samuwa matasa sana'ar yi su dogara da kansu. Kuma nan ba da jimawa ba, insha Allahu, za mu yi passing out ɗinsu, za mu tura su kowace ƙaramar hukuma.
Your Excellency, ba ka ganin aikin Karota zai zama kishiya ga sauran hukumomi masu irin aikinsu?
Ko kaɗan, zai taimaka musu ne. Sanin kanku kun san ma'aikatanmu sun yi kaɗan. Ganin yadda suka yi ƙaranci, wasu suke fatali da doka. To amma samo da wannan hukuma, insha Allahu komai zai yi sauƙi da yardar Allah.
To yallaɓai, na ji kayi magana akan aurar da zaurawa. Shin zaurawa kawai za a aure ko kuma dai da 'yan mata? Kuma wani irin tanaji gwamnati ta yi akan wannan auraraki da ta tanadar?
Alhamdulillahi, ba mu ƙirƙiri wannan abun ba sai da muka zauna da masana, wanda wannan kwamitin yana ƙarƙashin Hisba. Kuma ba zawara kaɗai ba za a aurar, har da mutanen da ba su da nauyin aurar da 'ya'yansu. A yanzu haka maganar da muke, muna da mutane ko kuma muna da zawarawa da 'yan mata kusan 200 wanda za mu fara gwadawa da su. Wannan gwamnati ta tanadi sadakinsu da kayan ɗakinsu da kuma jari wanda za a ba su. Mutuwar aure wani abu ne daga Ubangiji, amma mun kafa kwamiti wanda yake ƙarƙashin Hisba wanda za su sa ido domin yadda za su ainihin nuna ma'aurata yadda zaman aure yake, yadda za a dinga haƙuri da miji, yadda miji zai dinga haƙuri da matarsa. Mun gode.
Ku ƙyale rago, ai wani aiki na gwammai shi. Da dawowar gwanin nan mun ka huce haushi. Shekara 3 tasa tafi gaban takwas mai kaushi. Ashe mulkin garin nan namu sai garwashi. Domin dukkan macuci baya tunkarar shi. Salon da ka zo da shi makiyan muke jin haushi. A zamanin su babu wuta, garin nan namu babu ruwa. Zato na wuta aka yi makera gata masaka. A ashe wanda da ake ƙi ne mutum na hakika. Inda an ka guje shi an ɗau masu ɓoye fika. Muka ɗau ‘yanci da ceto sun ka samu a sarka. Ci baya sun ka kawo ko a wannan dakika. Suka ɗauki bakin zare tufuka suka yi mana saƙa. Da addini suka yi mana garkuwa suka san da mamurwa. Allah ya so mu jirgin ayyuka ya dawo. Ya zuwa nasa ‘yan watanni har iya ci muka dawo. Ya rarraki duka ɓeraye da ke kai kawo. Kamar a mafarki dubi garinmu yadda ya dawo. Kimar ilimi da dawowar rasa mun ga ta dawo. Gadoji yau kamar Turai gano su da kyawo. Garin nan inda babu ruwa a yau kwana suke da ruwa.
Ranar raba aiki a garin nan tumbin giwa,
Makarantu ya yi benaye a ƙauye birni. Ya gano su da jan rufi sama dubi dama da hauni. Ya ginin makarantu sabbi ya yi a ƙauye birni. Ya ƙasar wace can ya kai 'ya'yan marasa sukuni. Ya ɗau nauyi karatu can siyo ba rauni. Maza mata su zo su suwa jiha amfani. Ya matuka jirgi na sama da daktoci su kariyawa.
Your Excellency, wallahi I was penniless now. Kuma duk abin da nake da shi ya ƙare. Mota ta ma ina so in mata sabi, abin ya gagara.
Kowane irin zancen banza kake yi wannan, director pension? Me kake so a yi ma? Duk abubuwan nan da kai baka gansu ba, sai ka dinga yin wasu maganganu kamar baka da lafiya ko baka da hankali ne.
Ranka shi daɗe, Your Excellency. Kai darakta fansho, inda kai ne ni da na koma gidan aro yanzu, dan Allah da annabi ya za ka yi?
Kun auna arziki da ta ƙare akan kadarorinku da kuɗaɗenku, ba ku tafi kurkuku ba, domin irin ɓarnar da kuka yi, Allah ne san irin abin da kuka yi. Sai ku gode wa Allah.
Ai na gaya muku, aikin da wannan gwamnan ishin ta ko wannan aikin ba lallai ba ne ya kare shi har igama. Wai yanzu in banda ƙaryar tsiya, bayan gadar saman da ake ƙaryar za a yi gadar, an ebo gadar ƙasa an ce za a yi ta, an kwakule guri an ƙi a kammala shi.
Haka kuka ce za mu iya wannan gada sama. Yanzu gashi nan an kammala ta, ga ta ƙasan nan mun ci rabinta.
Kai ka faɗa ai, ka faɗa Lawan.
Ba fa ai
Mu yanzu da mun faɗa sai a ce mana wani abu. Kai ka faɗa.
A to dai mun ci rabin wannan aikin, kuma gashi nan mun ɗora a kanta, za mu ci gaba insha Allah.
Duk abin da zaka gaya mun kai dai akan harkar gwamnati na yadda da kai.
To Lawan da ko Sakataren gwamnati ne.
Domin ka sani. Ka san komai.
Ni kwaɗo ne, ni ina cikin ruwa, idanuwa suna wani tsalle tsalle. Da wancan gwamnatin da wannan gwamnati, abin da suka yi, duk abin da suka aikata wallahi na sani. Bara ku ji don ku tabbatar da cewa abin da yake faruwa.
To bara mu ji ƙaryar.
Wani ƙarya?
Salamu alaikum, ranka daɗe. Ina gajiya, ya gida, ya aiki? Ka ji abin da wannan makaryacin gwamnan ishan ta ko ƙarya da ishan ta ko kuwa?
Ku kiyaye shi kai, a shirye yake. Ai ba gadar ƙasa ba, duk abin da ice zai yi da gaske yake yi, ba da wasa yake ba, dan a shirye yake.
To sai an jima.
Wa ka kirawo ne?
Wato shi lamarin Allah ba a ja da shi. Lamarin Allah ba na gaya maka wannan ba ƙaramin aiki muka bullo ba wallahi.
Lawan.
Ina zaka je kuma?
A to ba za ni gida.
Ko yanzu ko Allah ya sa suna. Kai, Allah ka tuna min da abokina Sabiu. Masu wasu shekara 1 kenan yana tara tura yana karatunsa.
Ai jiya mun yi waya da shi. Har nake tambaye shi ya ka fara tuƙin jirgin nan? Ya ce min ya fara.
Kun yi waya da shi?
Eh. Wai kuwa Rabilu, kamar baka ji rediyo da safen nan ba, na ji an yi sanarwa fa. Na ji kamar da sunanka.
Ma'aikatar ilimi ta jiha na sanar da ɗaliban da suka aiki da takardunsu domin ƙaro ilimi a fannin ilimin kimiyya su hanzarta zuwa ofishin
Ka ji ma za su ƙara maimaitawa yanzu.
Amin kawo.
ma'aikatar ilimin ta jiha domin tantance su.
Amin.
A cikin ɗalibai 700 da suka aiki da takardunsu, 210 ne suka dace. Akwai Musa Muhammad, Garba Garba, Sani Musa, Nasiru Murtala, Ado Ahmad, Yusuf Tahir, Aliyu Usman, Sadiya Tukur, Habibu Abdullahi da Rabilu Awwal, kuma Hajiya Hajjo Rama.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abin da nake gaya ma?
Alhamdulillah.
Na ma murna.
Kai, Allah na gode ma.
Na ma murna.
Allah na gode ma.
Kaga yanzu
Ubangiji Allah, Allah, Allah na gode ma. Allah na gode ma.
ka daina ja da lallai sai 'ya'yan masu kuɗi ko?
Allah na gode ma. Ubangiji Allah ka taimaki wannan gwamnati mai ci yanzu.
Amin.
Ubangiji Allah ka saka mata da alheri.
Kai, alhamdulillah.
Allah ka saka mata da alheri wannan gwamnati mai ci yanzu. Allah na gode ma.
Amma yanzu ka daina ja lallai sai 'ya'yan masu kuɗi ake ɗauka.
To ai ba nan zaka yi ba, tambaya ta zaka yi yanzu a wace jam'iyya nake.
To a wace jam'iyyar kake yanzu?
Ai ni yanzu alhamdulillah. Yanzu in gaya maka na yi ƙaura na koma jam'iyyar nan mai gaskiya, mai adalci, mai tausayin talakawa, mai taimakawa al'umma. Na bar jam'iyyar nan mai ci da zalunci, mai ci da addini,
Yanzu na koma jam'iyyar nan mai adalci, wato PDP. Allah ya taimaki wannan gwamnati da ke. Allah ya taimaki wannan gwamnati. Alhamdulillah.
Dangane da yadda rahotanni suke zuwa mana, wannan jihar tamu tana buƙatar ƙarin ƙwazonmu da himma. Dangane da hanyoyi da makarantu da magunguna da yadda muka bunƙasa noma, kiwon kaji, kiwon kifi da sauransu, yana da kyau mu sake ƙara danƙon, mu ƙara ƙoƙari domin mu ga cewa mun cimma nasara. Kamar ɗarurukan yara da muka tura ƙasashen waje don ƙaro ilimi, alhamdulillahi, nan da wata 2 zuwa 3 za su kammala su dawo. Kamar waɗanda suka tafi koyon aikin likita, ainihin koyon jirgin sama, ina alfahari da sakamakonsu da na samu. Muna alfahari. Dangane da masu harka fina-finan nan, ganin yadda suke ƙoƙari suke samuwa matasa aikin yi, sana'ar yi da samun kuɗin shiga, wannan gwamnati ta buɗe makaranta na ƙara ilimin fina-finai.
Giwa ka kau da duhu